بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم
وبئس المصير.
Allahu Akbar.
Waɗannan ayoyi baya da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikinsu suka yi wani abu na rashin ladabi a zahirinsa, na rashin ɓoyewa sirrinsa da cika alkawari tsakaninsu da kuma ƙoƙarin kunyata shi. Allah Ta'ala ya ce su tuba, in sun tuba shi kenan, in ba su tuba ba zai canza masa da waɗansu waɗanda suka fi su komai da komai.
Na abin da ya shafi alkhairi. To shine Allah subhanahu wata'ala wa'annan ayoyi ya kawo su akan ci gaba da wato su mazaje masu gida, tunda an samu wancan, to Allah ta'ala yana kiran dukkan masu gida akan cewa su zama masu bin Allah subhanahu wata'ala, masu ɗa'a, irin yadda iyalansu za su ga abin da suke aikatawa, kuma sannan su hori iyalan nasu, wato matansu da 'ya'yansu da waɗanda suke ƙarƙashinsu a gidan, in akwai bayi ne, in akwai masu hidima ne, duk su hore su su zama masu biyayya da Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su zama masu ibada waɗanda zai kasance su zauna lafiya tare da junansu, tare da mai gidan, ba tare da yin wani abu wanda ya kasance zai tozarta shi ba ko zai sarayar da mutuncinsa ba. Wanda wannan lalle yana buƙata kenan kowanne a gidan ya kasance mai ilimi ne. In babu ilimi, babu yadda za a yi ya zama an iya bin Allah ɗin subhanahu wata'ala da manzansa daidai. Kuma har yanzu Allah ta'ala ya tsoratar da su da wata irin wuta, annasu ana nufin mutane har da aljanu ma ga baki ɗaya, tunda su ma Allah subhanahu wata'ala wannan annabin namu shine annabinsu ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma da kira ga kafirai akan cewa fa su sani fa in ba su sauri sun tuba ba, a ranar tashin kiyama Allah ta'ala zai musu azaba. A sanda suka ga azaba ɗin kuma babu sauran wani uzuri da Allah ta'ala zai karɓa nasu, jaffal ƙalamu. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya kira mumunai akan cewa su yi tuba, tuban da aka ce za su yi tuba wacce ta kasance lallai tabbatacciya, tuba ta nasiha, wato ya kasance sun ƙarfafa nasiha, wato tuba wacce ta kasance tabbatacciya, babu wani rauni a cikinta. In sun tuba, sun tuba kenan, ba tubar muzuru ba ko tubar shaho kamar yadda ake faɗa ba. Da kasance tubar muzuru, wataƙila ya tuba da rani tunda babu shuke-shuke, babu ciyayi da zai ɓoye ya yi ɓarna, amma da ya ga damuna ta dawo, ya kuma akwai yadda zai bi isa cika za a shiga cikin sako, to kuma sai ya dawo. To ba irin wannan tubar ba, tuba ka tuba kuma sannan kuma har yanzu ka sake komawa wannan sabon. Taubatan nasuha ko tuba zarar bunu, kamar yadda Bahaushe yake fassarawa. In ka zaro bunu a ciyawa wacce ake rufin ɗaki, in ka zaro ta to ba ta koma ba kuma. To shi ne ake ce tuban zarar bunu, san ba ta koma yadda take ba. In dai ka zaro, ka zaro kenan. In ka ce za ka sake cusa ta koma, to sai dai ta karere. To amma yanzu ina ɗakin ma, ina bunu? Sai mutanen ƙauye ƙwarai a halin yanzu suka san abin da ake faɗa, me bunu. To sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari ba zai kunyata Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da waɗanda suka yi imani da shi ba, ko sahabbansa, tabi'ai da sauran duk wanda zai imani da Allah da manzansa. Allah ta'ala ba zai kunyata shi ba a ranar tashin kiyama kamar yadda zai kunyata kafirai. Kuma za su kasance haskensu wato ba zai bice ba akan siraɗi, za su ci gaba da haske, zai ci gaba da haska musu har su ƙetare siraɗi. Kuma Allah ta'ala zai cika musu wannan haske har ya kasance sun shiga gidan aljanna.
Sannan Allah ta'ala kuma ya yi alkawari akan cewa lalle lalle ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafirai da makami, munafukai kuma ya yi musu wa'azi wato mai gamsarwa. Saboda haka jihadi iri-iri ne. Akwai jihadi da makami, akwai jihadi da kalmomi, akwai jihadi da hujja, shi ma wannan jihadi ne. Idan kuma ya kasance suka aikata wani abu wanda ya kasance za a yi kisasi, sannan kuma a yi musu kisasi. Abinda waɗannan ayoyin wato ya kasance wato suke karantawa kenan. To kafin mu ci gaba da fassara dalla-dalla ayoyin da suka gabata waɗanda aka fassara a game da umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama akan cewa duk sanda nan gaba ya yi rantsuwa, wato ya halatta abin da ya kasance halas ne ba Allah ne ya haramta ba, to ga yadda zai shi ne sai ya yi kafara. Yaya ake yin kafarar rantsuwa? Kafarar rantsuwa ita ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin surar Ma'ida. Ita ma sura ce ta Madina a shi. To saboda haka surar Ma'ida, Allah ta'ala yana cewa la yuwakizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yuwakizukum bima aqadtumul ayman. Fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tud'imu ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum. Kazalika yubayyinu lakum ayati la'allakum tashkurun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la yuwakizukum la bil lagawi fi, Allah ta'ala ba zai riƙe ku da laifin rantsuwa wacce ta kasance yashashiya. Wallahi zan yi kaza, wallahi zan yi kaza. To irin wannan rantsuwar ba rantsuwa ce ba a gurin Allah. Allah ba zai riƙe ku ba. Ko wallahi tun ɗazu na zo. To ai ka gani ba wani abu ba ne. Dan ka rantsa kan wallahi tun ɗazu haka ne ai. Ai tun ɗazun ka zo. Wallahi ina masallaci. To irin wannan ita ce lagau. To irin wannan rantsuwa Allah ta'ala ba zai riƙe ku da irin wannan ba. Walakin yu'akizukum bima aqadtumul ayman. Sai dai zai riƙe ku ne da abin da rantsuwa ya kasance ta ƙulli da shi. Abu ne ba ka yi ba sai ka ce wallahi ka yi. Abu ne ka yi shi sai ka ce wallahi ba ka yi ba. Ina wannan ai rantsuwa ita kuma irin wannan rantsuwar don wani su zancen kafara, wannan sai kuma tuba. Yawan rantsuwa akan ƙarya tazar diyara balaƙi'a, takan mayar da gida ƙerarre mahaduka rushe ya koma balaƙi'a, ya koma kufai. Ko da da a ciki akwai mutane sun kai 100 a halin gidan, in dai ya kasance mai gidan yana yin rantsuwa ta ƙarya don saboda ya sayar da kayansa ko don saboda ya kuɓuta daga ko zargin waɗansu ya yi rantsuwa, ko don saboda ya yi wani labari na ƙarya don a yi dariya, ba kuma fiction ba ne na kama abin da ya shafi wasan kwaikwayo da niyyar karantarwa da niyyar koyarwa. Da irin wannan dan ka ƙirƙiro magana wacce ba a yi ta ba kace an yi, amma kana nufin ne mutane su koyi wani darasi daga wannan. To irin wannan malamai tuni sun yi hukunci cewa babu laifi. Saboda haka irin littafan nan Nobel, sai dai idan ƙarya kai a labarin lalle ka jawo nassi ka kuma ce ga haka yake, ko kuma a san da kake yi ka kawo wani abu wanda ya kasance haramun ne amma kuma sai ka ce halal ne, ko halal ne sai ka ce haram ne, ba tare da kuma ka koma ka ta kanka ba. Akan samu a wasan kwaikwayo ɗin mutum ya yi abin da ya kasance ƙaryace, amma kuma daga baya ba za a gama wannan wasan kwaikwayon ba sai an gane ashe ƙarya yake.
Saboda haka ya yi ladama ya kuma tuba. Duk ana yin wannan, amma ya yi ne don saboda ya koya masu irin wannan halin cewa su daina yin wannan halin. In kuma sun shiga cikin irin wannan hali ɗin, ga kuma abin da za su yi ya zama cewa sun fita daga wannan laifin. Duk irin wannan babu laifi a irin wannan. Amma abubuwan da mutane suke yi a game da sha'anin ƙila ko waƙoƙi hakan nan da ake cewa waƙar da ta fi ƙarya da yawa a cikinta, to wannan waƙar ita ce ya zama ta fi daɗi, ta amfi santa in akwai ƙarerayi a ciki. To amma su ma ƙarerayin ai wani abu ne za ka ƙago sai ka faɗi ko budurwarka ko wani wanda kake ƙaunarsa don ya ji daɗi, don mutane su girmama shi. Amma kai kanka san ba haka ba ne, mutane ma sun san ba haka ba ne. Ko yadda maroƙa ko yadda zagage fadawa suke yi, ɗan toron giwa. Haka ai ba ɗan toron giwa ba, zaki. Ko? Ka ce da ɗan adam zaki. To, wannan babi ne na tashabihi, tashabihi baligi. Wato yana nufin kamar zaki. To sai ya shafe adatu tashabihi ɗin kamar. To sai zama zakin gabaki ɗaya. To duk wannan ya halatta a yi shi a balaga. Ba ƙarya ya yi ba, wato abin da yake nufi, wato kamar zaki. Abin da yake nufi kenan. To ko da kuma zai bi abin ya yi masa rassa da yawa dai, dai a ƙarshe an kawo dai, wato shi wannan mutum ya yi kama da wannan da ake lissafawa. Kamar irin waƙar Shata da yawa a Sarkin Dogarai. Za ga cewa da ya gan shi sai yake tsammanin ifiriti ne, saboda idonsa da ya gani da ƙafofin da ya gani. To ai a nan abin da yake nufi cewa ya yi kama da ifiritu shi a fahimtarsa, ko da yake bai ma taɓa ganin ifiritun ba. To saboda haka idan ka rantse kana so ka yi kafara, ji Allah subhanahu wa ta'ala, to kafarar masu kafarar rantsuwa ga waɗanda suka rantse suke so su yi kafara, ba kafara ta zihari ba, ba kafara irin ta kisan kai ba. Wannan duk hukuncin yanayin yadda ake yin su daban yake. To kafara ta ita a sharatu min masakin, an zo gun da kake yin takama, a sharatu min masakin, wato shine yanta, a ciyarwa da miskinai guda 10. Wannan a sharaɗin wanda ba ɗauri ne ko? Mai fataha ne. To shine sai mutane idan ana karatu a nan sai su riƙa mamakin shi alarama Malam Mahamuda yakan yi takama a sunan wannan abin, takama ake ta yi. A sharatu masakina. Abin da yasa su waɗanda suke karatu a tsangaya kullum ficikonsu su rubuta ƙur'ani da ka, ba su yi kuskure a baƙi ba, ba su yi kuskure kuma a wasali ba. In kana so kar ka yi irin wannan kuskuren kuwa, to lallai ne sai ka samo kanka wata ƙa'ida wacce idan ka zo za ka iya bambance tsakanin wancan da wannan. To shi ne ya saka don a bambance ashara da kuma ashara. Ina jin ai ko ma su 10 ne su ko harajin da ake bayarwa. Ban sani ko kai ka san harajin? Yawa, su ma su 10 ne kamar yadda yake. To saboda to amma in ka saba wa kanka, to shi za ka ce makicina ko? Dan in ka zo, in ka ce makicina, su din da a tsangaya ne ba ruwansu da wani makarijul hurufi. Makariji Na sa'un da na sinu da na swadu duk ɗaya ne. To sai su ne za su yi ƙoƙarin su bambanta da wani istilahi nasu. Tun da wannan an ce ca sunanta, to saboda ka maki sina fifihi abada.
Kamar misalin a ce kamar miwa bala. Miwa bala.
Eh, to eh.
Misalin mako mai ba. Idan mutum ya gane.
Eh, to wannan shi ake cewa gigari. Gigari ne irin su li'a. Irin su li'a ne, irin su duk ga sunan dai wanda harafai ne don ka faɗi na farkon. In ka faɗi na farkon to shi kenan. In ka ce li'a to har abada wa in ja hadaka li'an, ka san na farko shine li'an tushrika bi na ƙasasi, kuma wa in jahadaka ala an tushrika ka san shine na Luqman, shikenan ka huta. To shine ake irin wannan gigarin suna da yawa. Kamar yadda ake yayar maluna a cikin a tajawidi. To saboda haka na ɗaya shine yanta, na ɗaya shine tufasarwa, yi wa muskini tufa, muskine guda 10, kowanne kai masa tufar da zai iya sallah da ita, ya kamar ko taguwa haka da wando ko da hula haka. Wato dai kai don in baka yi wani ba ai sai ya nemo wani abin a aljihunsa. Taguwa da wando da hula guda 10. Ko ashirin munafiki asharatu masakina. It'amu shine farko, ciyarwa da miskinai guda 10, abin da za su ci su ƙoshi a yanzu sau ɗaya ka ciyar da su. Min awsat ma tut'imu ahlikum, ba wato abin da ya zama shine matsakaici a abin da kai kake ciyarwa da iyalinka. Kana ciyar da su ƙila shinkafa, kana ci da su masara, kana ci da su dawa. To a nan masara ita ce min ausadi, tsakiya. Tsadarta ba ta kai ta shinkafa ba, kuma ta fi dawa tsada ko ta fi gero tsada. To wannan za ka ciyar da miskine wannan, ka ba su mudu-mudu wanda za su ci abinci. Au kiswatu, ko kuma kiswa shi ne, ko kuma kai musu tufa kamar kanda mun faɗa. Au tahrir raqaba, ko kuma kai ka yanta bawa ko baiwa musulma, ka yanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta bawa ne, wanda suke ce ai bai ba saboda kamar Alhassan Albasari, Alhassan Albasari na cewa ai annabi yi kafara ba, ai shi an gafarta masa zunubansa. Malamai sun a yayi, ai shi yana yi ne ba dan kansa yake ba, yana yi ne saboda al'ummarsa ya kasance sun koya ne kawai. Su ne wannan ko uku kenan ko? Fa kafartu it'amu asharatu masakin min awsat ahli aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid, wanda bai samu abincin da zai ciyar din ba, bai samu kuɗin bawan da zai siya ya yanta ba, kuma bai samu abin da zai tufatar da miskinan ba, duk ba shi da shi, to fa siyamu salasati ayyam, sai yayi azumin kwana 3, shikenan. Allah ta'ala ya ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum, wannan ita ce kafarar rantsuwarku in kuka rantse, idza halaftum wa hafazu aymanakum. To lalle Ku yi taka tsantsan, ku kiyaye rantsuwarku, ba don komai kar ku faɗa cikin wannan hali na ma me za ku yaya yanzu ya zan ne ka fara. To saboda haka, amma idan nazari kai nazar bizali, to wannan lalle sai ka cika wannan nazar ɗin in ya kasance wannan nazarin ya zama abin da Allah ne yake so. In duk wanda ya nazarin zai bauta wa Allah, lallai ya cika wannan nazarin nasa ya bauta masa. In ka ce na ɗauki alkawari bayan sallah zan yi azumi 10, to ya zama wajibi a kanka, ya fi duk wani azumi na nafila a kanka muhimmanci. Da shi da azumin farilla ɗaya ne, don ku saboda kowanne idan baka yi ba Allah sai ya kama ka da laifi. Haka nan ma karɓar ɗariƙun sufaye, yin ɗariƙun suma, wato ina nufin lazuminsu, wurdansu, a zakarinsu, shi ma wannan in dai har ka ce ka karɓa, to shi ma wannan ya zama nazaru, dole sai ka cika, don ku saboda ɗa'a ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin su baka wannan, daman can yana da izini na gaba ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan musulmi zai yi da izini ko ba izini. To amma lokacin da ka zo waje na ina wani wuri nawa wanda ke samun fa'ida, na kawo na baka, in ce za ka riƙa yin wannan ne, to in kana yi, to ni ma fa'ida da nake samu kai ma za ka riƙa samu. To wannan ya zama kamar nazaru kenan. Ko da can asali Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yayi wannan umarnin. Umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, amma wannan kuma na wani ne kuma daban. Ga mutane suna tarayya ne akan abubuwa guda uku, wani baya hana wani wannan: wuta da gurin kiwo da ruwa. Duk inda ka ga ruwa a duniya kawai ɗebi, duk inda ka ga wuta yi amfani da wannan wutar. Haka duk inda ka ga fili fili haka kawai ba mai shi, sai ka kamfaci iya yadda kake so ka in gida za ka yi, masala me za ka yi. Shi ne Ihya'ul Mawat, babi guda ne a cikin littafan fikir. Shi ma wannan wanda ya wannan lada zai samu in karaya abubuwan da ya kasance macece ne. To saboda haka abin da yasa na kawo wannan, amma ka ji ko haka tabbas yake a cikin hadisi. To amma idan ya zama na ka ji haka, sai ka shiga wani kanti da ake sayawa da ruwa, ko sai ka buɗe firji sai ka ɗebo, za ka fita kaga ai za a kama ka. To ina wannan hadisi? To ai wannan ruwa ɗin ba na Allah ba ne, ruwan mai wannan kantin ne. Saboda haka shi ne ya je ya sayo, ya je ya zo ya ajiye, yana na nufin kuma ya sayar ya samu riba. Kuma shi ma sayowa ya daga masu wannan ruwan kafin ya zama nasa. Su kuma abin da ya sa suka sayar saboda sun gyara shi sun zuba maka a cikin roba. Saboda haka inda za ka je asalin source inda suka ɗebo, to wannan da kai da su ɗaya ne. Kuka tafi rijiya ko rijiyar burtsatse, ya ɗebo, kai ma ka ɗebo naka, sai kai amfani da shi don ka sha. Shi kuma sai ya gyara shi, ya sassaka shi a roba, ya mai da shi abin nan pure water. To kaga dole shi wannan zai sayar, shi ko wannan ba zai sayar ba, ɗebowa kawai. Za ka iya roƙonsa ya baka, sai in ya kasance shi ma wannan guri ne wanda ya kasance kama a kasuwa ko a cikin roba ko a cikin wata ƙwarya, ka tafi kasuwa, wanda yake so kofi ɗaya kaza ne. So da ka yi wahala, Ba ladan ruwan ne kake karɓa, ladan wahalarka. To saboda ka gane, shi yasa wanda ya kasance ya yi wahala akan abu, to ya zama shi ne mai wannan abin, ko da asalin abin halal ne ga kowa da kowa. Haka ma wannan gona ɗin, sai ka zo sai ka sassabe, sai ka gyara, ko ta zama taka saboda gyaran da kai. Saboda ga wanda yake so sai dai ku yi ku kuma yi ciniki, ko kuma shi ma ya je can ya sara ya gyara. To haka ma wuta, duk inda ka ga an hura wuta za ka iya zuwa kai ka je ka jona, kai ma ka je ka ko. To amma kamar wuta wacce ya kasance ya zama sayarwa ake yanzu, ba ga a wutar lantarki ana sayarwa ba, ba ga gawayi ana sayar da shi ba. Ai akwai abin ga fitila cocila irin wacce ake sayarwa ɗin, wuta ce ai. To ai kaga sai ka saya kenan, tun da wahala aka yi har ka ganta wutar. Wutar ce dai, ba wata ita ce dai, amma aka yi mata wani gyara ta zama ka. Yanzu gashi wannan abin da ake amfani da su wutar ce, to amma kuma ya zama sai da aka yi aka ɗauke ta wutar, aka yi mata wata dabara, sai ta zama haka yadda muke amfani da ita. To saboda haka idan wurudin nema, wurudi asalinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini, bai kamata wani ce a'a abin da Allah ko kuma ya hana ci a karkai sai in nema izini. A'a, wannan kuskure ne. La ilaha illallah da wanda aka yi wa izini da wanda ba, dama can akwai izini da farko. Haka nan istighfari akwai izinin farko, salatin annabi akwai izinin farko. To amma kai akwai wata manufa da kake da ita ta irin yadda za a yi wannan abu da yawa, za a samu falala da yawa, saboda kai ka gano wannan. Saboda daga wanda yake so in ka bashi, to kai ne kai masa wannan izini din. Ka gane wannan ko? To saboda haka wanda bai sami iko ba na wa'yancan, to sai ya azumin kwana 3. Za yi kafarar aimanin iza halaftu. Wannan shine kafarar rantsuwar ku idan kuka rantse. Wa fu zo aymanukum. Saboda haka Allah ta'ala yake bayyana muku hukunce hukuncensa na ayoyinsa don saboda za ku gode masa. Saboda haka idan mutum ya ce akwai abubuwan da suke faruwa, mutum ne da shi da matarsa, wataƙila tana yin abubuwan da baya so, ko ya gaji da abin take, ce to idan ko tana tafiya gidansu ne kawai haka, ce in kika sake tafiya gidanku a bakin ban sani ba, a bakin aurenki, ko in kika sake magana da wani a bakin aurenki, ko in kika sake yin abu kaza a bakin aurenki, ko kuma in biki yi ba shikenan a bakin aurenki, sai kuma ta yi. To kaga, to a nan duk wannan abin da ya faɗa a matsayin rantsuwa ne yake. Saboda haka sai a tambaye shi, da ka ce in ta sake yin kaza ko in ba ta kaza ba a bakin aurenta, me kake nufi? Wato nan ne za ka ga altafan fiƙiu ana cewa duyina, a bar shi da addininsa, a bar shi da imaninsa. Ka gaya mana me kake nufi. Ce a wallahi ni ba ina nufin na sake ta ba ne, ni na yi ne don na tsorata ta, ni na ga girman saki na kuma irin yadda take so na ba ta son rabuwa. To sai idan na yi mata haka sai nake ganin kamar za ta daina yin wannan abu. Gashi na faɗa kuma ba ta daina ba, amma ni ba ina nufin saki ba. Shikenan, a bar shi da addininsa, ba saki ba. To akwai kamar ce ke haramun ce a gare ni, ka san akwai Littafanmu na fiƙihu, musamman na Malikiya, in ka ce mace haramun ne, a kinaya ce wacce take mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wacce tana iya zama ma saki uku. To amma a irin wannan ɗin, in ma ce haram ne, sai a tambaya mene yake nufi. In ya ce saki yake nufi, saki nawa? In ya ce saki ɗaya, a bashi da ɗaya. In ya ce saki biyu nake nufi, shi kenan. In ya ce uku, oho, abin da yana hannunsa. Ya kamata wannan a gane. Ko da yaushe mukan kawo irin waɗannan hukunce-hukunce don saboda shi auren ba so ake a yi ta rabuwa ba. Abin da ake buƙata dai, in akwai wata 'yar kafa ko ƙaƙa take, malamai sun yi saɓani, ikhtilaful umma rahama, saɓanin al'umma wannan rahama ne kawai, sai abu wannan ɓangaren ɗaya saɓanin wanda zai iya zama maslaha ga ma'auratan nan. Shi sa, amma a gane maganar fatawa fa daban, maganar kuma hukunci daban. Alal misali, mun ji saki ɗaya a zamanin Annabi sallah, saki uku a lokaci ɗaya saki ɗaya ne. Haka a zamanin Sayyidina Umar, haka a zamanin shekara 2 da rabi na Sayyidina Umar, duk saki uku ɗaya ne. Daga baya Sayyidina Umar ya halatta shi. Shi duk wanda ya saki matarsa kuma yanzu saki uku ya zama saki uku ɗin. Amma da haka waɗansu malamai suka ce sam sam ba su yadda ma da dokar Sayyidina Umar ɗin ba, ai ba hadisi ya karanto musu ba. Har yanzu zancen da ake bai faɗi hadisin da ya dogara da shi ba. Bare a bar abin da ake yi a zamanin Annabi, ake a zamanin Sayyidina Abubakar, ake yi a zamanin sa shi ma kansa. Saboda haka shi yasa aka samu daga tun 1929, alal misali, a Masar aka yi doka akan cewa saki uku ɗaya ne. In ka je nan ma, Sudan ma, saki uku ɗaya ne a kotu, da shi ake shari'a. Amma mu a nan yanzu idan mutum ya zo cewar aka kawo magana cewa ya saki matarsa saki uku a lokaci ɗaya, aka samu tabbaci a kotu, a uku ne kawai shi kenan. Haka zan mar hukunci a kotu. Babu yadda za a yi in yadda, kuma ba wata hanya ni da zan bi hanya hanya in nemo masa. Saki uku kai uku ne. To amma da fatawa ya zo, to saboda haka zan bi hanyoyi, musamman na ga sun damu, abin ya dami, an rasa yadda za a yi. Ba sa so a je a yi wannan wani zancen tahalili, abin ya yi tsaho. To zan ce to shi kenan, sai na zaunar da shi da su ga baki ɗaya. Saki ukun ke da aka yi miki, a shi wannan saki uku ɗin a lokaci ɗaya kai, ba daban-daban ba? Ce eh. A lokaci ɗaya, to shi kenan ɗaya ne. Shi kenan ba zai yi. In ya kasance kuma a'a, saki uku ne ya yi, za a iya bin wata hanyar lokacin da ka sake ta a waɗannan saki uku ɗin da kai daban-daban daban, akwai sakin da kai mata sannan ya zama tana jinin haila, in ta faɗa ita, shi kenan sai a zare wannan sakin. A wannan saki uku akwai wani saki ɗaya ko saki biyu wanda sai da ta je ta yi aure a wani gun ta sake dawowa gurinka? Eh, to sai a zare su gaba ɗaya, yanzu ta dawo da igiya uku. Wannan shine ake cewa mas'alatul hadam. A wannan saki uku ɗin da ka yi mata, akwai wanda ka yi mata a cikin fishi? Da akwai babi a Bukhari, la ɗalaƙa bil iglaqi, babu saki da fishi. Amma fishin za ka tambayi shi da ita yaya ya ta ga alamar fishin. Sai fishi wanda lalle fishi ne wanda zai kasance ba zai iya bambancewa a daidai wani lokacin sama da ƙasa. Shi ke. Ko kuma a cikin saki uku akwai wanda ka yi mata, tilasta shi aka yi, aka tilasta ka, ya ce akwai. To irin wannan Mukan bi irin wannan in a fatawa ne aka zo guna dan dai a lallaba dai a kare kasance ya zama ta sai a lallaba ya zama dai cewa kar su rabu, a ci gaba da zama. To wa'annan ayoyi ne wanda ya kamata lalle duk wa'ansu hukunce-hukunce da muke ganin za su taimaka wa ma'aurata na wannan zamanin masu garaje, to ya kasance mu taimaka musu da izinin Allah. Amma wannan a matsayin fatawa ne, ba a matsayin hukunci ba. Haka nan masalar istibra'i, idan mace ko ta yi zina ko kuma ya kasance wani yana zaton matarsa ce ko ita tana zaton mijinta ne ya zo ya taɓa ta, to abin da ya shafi dai da za a zo a yi istibra'i, ko an samo wata a yaƙi irin yaƙi na fi sabilillahi ta zama kuyanga, to kuma kana so ta ci gaba da ka ci gaba da zama da ita, ka ci gaba da kusantarta, to shi ita wannan sosai ke istibra'i. A mazahar malikiya istibra'i ya zama jini uku ne. Jini uku ne, sai da akwai mas'ala guda ɗaya wacce suka toge ko wacce ta zama ta zina ce, amma duk sauran istibra'i jini ɗaya ne, amma a mazhabar malikiya jini uku ne. To saboda haka in a kotu ne sai ka mai da shi uku, in a fatawa ne sai ka mai da shi ɗaya. Me bambancin? Ai duk mata ne gaba ɗaya. Me za a ce ita wacce aka samo a wajen yaƙi jini ɗaya za ta yi kawai, amma kun wannan matar ita ma ita kuma sai ta yi uku, ma ai dukkaninsu mata ne. Duk waɗannan akwai rubutu da na yi suna nan, za mu zo mu karanta littattafan da su aka samu saki uku ɗaya ne, saki uku ɗaya ne, har da na malikiyar ma insha Allah. To yanzu waɗannan hukunce-hukuncen su ne za mu kawo, sai kuma fassara waɗannan ayoyi da aka karanta, sannan kuma sai mu ci gaba da kawowa irin ɗan abubuwan da aka samu a ciki. Kamar yadda aka ji a dunkule da ne fassarar waɗannan ayoyi, Allah subhanahu wata'ala yana ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, da iyalanku, ku kare su daga nara, wata irin wuta ce na kira ce, wutar da ta kasance wa qudu hannasu, masu hurata makamashinta ko annasu wal hijara, mutane ne da kuma dutse. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna kuma ma ta'buduna min la hasabu jahannam, hasabu jahannam antum laha wariduna. Abinda kuke bautawa na wani Allah, to wayan nan hasabu jahannama, kirarai ne na wutar jahannama wanda kuma za ku shiga. Kenan wato gumaka ake nufi wanda aka yi da duwatsu, su ne su za a zuba su zama makamasai da kuma mutane. Ita wannan wuta ba kamar sauran wuta ce ba ne, wa ƙudu hannasu wal hijara, wutar da ya kasance mutum da dutse shine makamashin. Ka san wannan wuta ba ƙarama ce ba. Wutar suwaye? Wutar wanda ya kasance shi bai zama mai ɗa'a ba, hakan nan bai koya iyalansa ɗa'a ba. Saboda haka lallai ɗa'a, bin Allah da manzonsa sai da ilimi. Idan ya kasance iyalanka ba su da ilimi, to lallai lallai su yi ilimin yadda za su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ko matarka ce ko ‘yarka ce, wa'yansu daga ƙarƙashin wannan aya suka samu wajabcin ilimantarwa da iyali, ilimantarwa da mace a addinin musulunci, ba addinin, tunda yake addinin Allah za ta koya, ba addininka ba. Amma addinin wanda ya kasance ba na musulunci ba, wannan kawai mustahabbi ne, ba lallai ne ya kasance a tilastawa Mai gida sai ya karantar da iyalansa wannan addini ba. Addinin da zai karantar da su kawai addinin da za su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai ya karantar da su idan yana da wannan ilimin. In ba shi da wannan ilimin, sai ya je ya koyo, ya zo ya koyar. Wato ya zama koyi ka koyar. In wannan ba ta samu ba, ya nemo wata mace ta riƙa zuwa tana koyarwa da su. In ba a samu wannan ba, su riƙa tafiya gurin matar suna koyowa su dawo. Idan ba a samu wannan ba, su matan gidan, to shi kenan ana iya samun wani namiji da zai zo in ba a samu mace ba, wacce za a je gunta ko wacce za ta zo, wanda zai zauna amma ya zama akwai hijabi tsakaninsu, ba sa ganin juna. In ba a samu wannan ba, tana iya tafiya makaranta a irin ta matan aure, ta je ta koyo wannan ilimin yadda za ta bauta wa Ubangijinta. Kuma kai namiji baka isa ka hana ba. A gane cewa namiji baka da ikon da za ka hana matarka samun ilimin bautawa Allah ta kowane irin hali da muka faɗa ɗin nan. Idan ya kasance ba a samu wanda zai koyar ba, sai ta fita, ko da izininka ko ba izininka. In dai ya hana, sai ta fita ta je ta koyo a ilimin Ubangijinta, ilimin yadda za ta koya Ubangijinta. Saboda haka ya zama lalle lalle zama kowace unguwa lalle akwai makaranta ta mata don saboda koyon yadda za su bauta wa Ubangijinsu, ko da izinin mazajen ko ba izininsu. Su mala'ikun nan gilazin wanda suke kula da wannan, alaiha mala'ika, akwai mala'iku waɗanda suke tsaye, su ne suke hidima a wannan wuta. Su ne mala'ikun nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Mudassir aya ta 30, alaiha 19. Akwai mala'iku 11, a 19 ko? Ni ma na zama mala Abdullahi, an ce 19 ce 11. To, saboda haka 19 su ne suke kula da wannan wutar. Shidadun, masu ƙarfi ne, wato ɗabi'arsu ta ƙarfi ce, ba imani ba tausayi ga wanda ya kasance ya saba wa Allah subhanahu wata'ala. Ƙona shi za su yi, dukansa za su yi, ba ruwansu. Kuma ga su da ƙarfi, ba wanda ya isa ikokawa da su ko ya gudu, babu. Sun fi kowa ƙarfi. Duk wani wanda Allah ta'ala ya halitta a duniya sun fi shi ƙarfi. Sa iya haɗa ko mutum nawa ne ya kasance ya zama su haɗe su gaba ɗaya in sun ga dama, su yi yadda suka ga dama da shi don su yi mar azaba. Shidadin, kuma jikinsu ma haka ike da ƙarfi da tauri, ba wani mai laushi ba ne. Haka zuciyarsu ma haka take da tsauri da ƙarfi. Saboda haka ba ordinary mala'iku ba ne. Su daban, su ake cewa zabaniyawa, su kuma daban Allah ta'ala ya halicce su da irin wannan siffa, tunda su mala'ikun azaba ne, ba mala'ikun rahama ba ne, ba na tausayi ba ne. Saboda haka la ya asuna ma amarahum, ba sa saɓawa, da can ba su taɓa saɓawa Allah subhanahu wata'ala abin da ya umarce su ba. Wa ya fa'aluna ma yumaru, kuma nan gaba duk abin da ya ce su yi za su aikata. Inda mutane sai a ce kamar ba ta gani. Abin da Allah ya ce kawai su yi shi za su yi. Ya yi lazina kafaru, ya kuma waɗanda kuka yi kafirci, la ta'atar yau, in an saka su a wuta sai a ce da su la ta'atadru al yau, ba wani hanzari da za ku kawo a yau. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, za a saka muku ne da abin da kuka kasance kuna yi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda kuka imani, tubu illa ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala Taubatan nasuha, tuba wacce ta kasance ingantacciya, ba tubar muzuru ba. Abin da ya kasance kuka aikata na saɓan Allah, ku yi ladama a kan sanada, kuma in kuna cikin yi ku bari, kuma ya kasance ku ƙudurce a zuciyarku ba za ku ƙara komawa irin wannan zunuban ba. In ya kasance kun cuci wani, ku san yadda za ku nemi ya halatta muku ko ku mayar masa abin da ya cuce ku. Asa rabbukum a ko an yudkhilakum ne ko ya wanda zai amintu ila tawbatan nasuha. Asami eh wannan ni duk ban ji ba. Yawa, asa rabbukum an yukaffira, wato ya kusata ku ga Ubangijinku ya rufe zunuban da kuka yi. An yukaffira ankum sayyi'atikum, ya rufe munanan ayyukan da kuka yi. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha, kuma sannan ya kusata, ya asa ta Allah subhanahu wataala wajiba ce, lalle sai ya faru. Amma kamar irin yadda masu mulki ne suke irin wannan, za mu yi kaza, za mu yi kaza, ko kuma ina tsammanin za a yi kaza. Duk sanda wani bature zai ma magana sai ya ce "I think", ina tsammani. Bayan kuma wannan abin haka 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 ne yake. Duk waɗanda ake hira da su ɗin nan, in an yi tambaya, kafin su ba da amsa sai sun ce "I think", ina tsammani, ina tsammani. Duk bature haka yake. To wannan magana ce, wannan "I think" ɗin irin wannan sa ɗin ce, in dai daga babban mutum ta fito tabbatacciya ce, ba wai za a yi ba ne, ana tsammanin za a yi, a'a. Ya kusa ta Allah ta'ala ya kankare zunubanku, wai kuma sai ya atin wa yudkhilakum, shigar da ku jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljannatai waɗanda suke guda a cewa wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, ta ƙarƙashin gidajensu, ƙoramar ruwa da zuma da nono da kuma giya. Yau mala'iku jizallahu nabi, a ranar da Allah ta'ala baya kunyata annabi sallallahu alaihi wasallam wallazina amanu, da wanda suka yi imani ma'ahu, a tare da shi. Saboda ka sai kai ƙoƙari ka zama a tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yake tare da shi baya kunyata a ranar tashin kiyama. Nuruhum, hasken su yasa na kwangwarama ne ke cewa ya sa'a nuruhum ko? Wannan shi nuruhum, hasken su yasa yana tafiya a gaban su in sun zo ƙetare siraɗi, yana tafiya a gabansu. Bai da aidihim, da ɓarin damansu da ɓarin hagun ɗinsu. Ya ƙuluna, suna cewa rabbana atamim lana nurana, ka cika mana hasken nan, kar muna tafiya muna so mu ƙetare siraɗi ya kasance ya gushe, ka cika mana shi har mu shiga aljanna. Kuma sannan wagafir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in, ka kasance a ƙadirin, kai mai yawan iko ne, ala kulli shay'in, ga kowane abu. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kira shi da wannan suna na girmamawa, na karramawa. Jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai da makami, wal munafiqina, ka yaƙi munafikai da hujjoji da kuma alwa'az alhasan. Ud'u rabbakum bil hikmati wal mau'izati alhasana, da hikima da wa'azi kyakkyawa. Shi ne kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka, kamar da ya zo a ƙarshen suratul Nahl. Udu ila sabili rabbika, kai kira zuwa tafarkin Ubangiji bil hikima wal mau'izatil hasana.
Yadda ake wa'azi kenan, ba da zagin mutane ba, ba da kafirta mutane ba, ba da gaya wa mutane baƙaƙen maganganu ba. Tun daga farkon Ƙur'ani har zuwa ƙarshen ba za ka samu irin wannan wa'azin ba. Haka nan wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama a sunnoninsa na magana da kuma sunnoninsa waɗanda suke na aiki, ba za ka same shi da irin wannan ba. Walau kunta fazzan galizul qalbi da fazzu min hawlik, da kaman kai ma irin mai wannan wa'azin ne, da an dare an barka, ya zama ba kowa a tare da kai, ka je ka yi kai ta yin wa'azin kai kaɗai, tun da ba taushi a ciki. Wa ma'awahum jahannam, dukan da kafiran da munafikan mutu ba makomarsu wutar jahannama ce. Wa bisal masir, tir da wutar wuta ta zama wutar jahannama ce, tir da ita da makoma da ta zama a wutar jahannama ce. A ƙarshen aya ta ƙarshe a surar Ɗalaƙi, suratul Nisa'i ƙarama, suratul Nisa'i Sugura, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li ta'lamu anna la ala kulli shay'in qadirun wa anna qad hada bi kulli shay'in ilma. Wannan ya zo a lafazi ne wanda ya zo a wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda aka samu daga Abu Darda'i, wanda ya kasance yana zaune a masallaci, sai aka zo ake ce da shi, ya kai Abu Darda'i, maza maza maza, gidanka yana nan ya kama wuta. Yace ina, ba zai yi ba. Haka wayan suka zo su ma a guje, gidanka ya kama wuta, gidanka yana cin wuta. Yace ba zai ba. Suka tafi wa'annan, wa'ansu ma suka zo cewa Abu Darda'i, gidanka fa yana nan yana cin wuta. Ce na gaya muku ba zai yi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani addu'a wanda duk ya karanta wannan addu'ar da safe, Allah subhanahu wata'ala zai kare shi da iyalansa da dukiyarsa da dukkan wani abu da ya mallaka, babu abin da zai ratse a ciki. Ni kuma na karanta, saboda haka tunda yake haka ne, bari in tashi mu je. Saboda haka ya tashi suka tafi tare, sai gashi dukkan gidajen da suke a kewaye da na Abu Darda'i duk sun ƙone, amma ga nasa a tsakiya bai ƙone ba. Yace Allahumma anta la ilaha illa anta alayka tawakkaltu anta rabbul arshil azim, ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna qad hada bi kulli shay'in ilma. Law anni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ya kacinta kenan. Saboda tun da mun zo abubuwa da yawa za a faɗa, to amma tun da babu lokaci za mu riƙa ririta lokacin nan da irin ya zai samu fa'idoji da akwai istihara ta aure, wanda insha Allah ita ma za mu kawo ganin rikici da aka shiga a wannan zamanin gaba ɗaya ma kafin kai auren ka danƙa wa Allah subhanahu wata'ala wuƙa da nama, shi ya tabbatar maka wannan auren yana da alheri ko ba shi da shi. Wannan matar tana da alheri a duniya da lahira a gare ka, ita ma akwai alheri ko ba. Shikenan kawai in ka biya Allah wuƙa da nama, shikenan ka huta. Duk wacce ka ga ko ka aura bayan ka yi wannan istihara, ita ce ta kirki wacce za ku wanye lafiya da ita a duniya da lahira insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على إن الذين آمنوا وصلوا يهديهم ربهم بإيمان تجري من في جنات النعيم دائما فيها. سبحانك اللهم وبحمدك، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.